Labarin da zan baku labari ne da ya faru a gaske na wani bawan Allah da ya makale a cikin kogo bacin da ya je yawon buɗe ido, wanda ba san yana ciki ba har hakan ya sanadiyar mutuwansa. Shi wannan mutum sunan shi Floyd Collins, kuma babban burin shi ne fa ya dinga shiga cikin kogo yana dube dube. Kuma kusan tura da hobby kala kala, wani hobby din shi ya dinga tsalle, wani ya ce kuka ne hobby din shi, sai hobbies din su kala kala. To akwai wani kogo mai suna Mormon Cave da ke Kentucky. Sai yanke shawara da cewa fa zai je duba wannan kogo. To kun san kogo yadda yake, kamar ramin gidan turuwa yake, in ka shiga ta wannan hanyar ba lallai ta ita bulle ba, ta kai ka wata hanyar daban. Da ya tashi shiga sai ya ɗauko fitilar shi, sai ya ajiye rigarsa a wajen kogon, sai ya shiga cikin kogo ya fara duba, yana ta tafiya yana tafiya. Sai dai tafiya mai nisa fa sai fitila ta fara ƙoƙarin ɗaukewa. Kun san idan ita fitila babu kalanzir ko wani abu za ta iya ɗaukewa. Na farko ba a san yana ciki ba, sannan na biyu idan ta mutu a ciki ba zai iya fitowa ba, saboda kun san kogo hanya daban-daban. Sai fara ƙoƙarin koma yana so ya dawo farko. To hanyar ta dawowa ne ya zo waje mai sarƙaƙiya fa kawai sai ya makale. Maimakon ya ja hankali ya fice fa sai ya ja da ƙarfi. Na farko ba a san yana ciki ba. Na biyu ko da an san yana ciki babu ta da za a ciro shi, domin fa yana can ƙasa sosai yayi zurfi. Ba ne fa mai faruwa ta faru, yana daga dutse sai dutse ya danne ƙafar shi sai kasa motsawa. Gashi kuma wajen da yake kamar curve ne, sama ne. Na farko a rigingine yake, na biyu ga kafar shi ya kasa motsa ta. To a garin ya fusgo kafar tashi ne fa sai da ki dutsen sama sai suka zo suka danne shi. Bugu da ƙari kun san da ke daga sama ne ruwa zai dinga ɗigowa, nan faro fa ya fara ɗigowa ya cika kunnen shi, ya juya ɗaya ɓangaren ya kalli ƙasa yana ƙoƙarin ya hana shi numfashi. To dan gidan suka nemi suka, to an san da cewa da babban abin da yake so ba shine dinga yawo kogo kogo. Ana ta yawo kogo ko ana zuwa wannan kogon fa sai a gari gashi a waje, sai aka ce nan ya shiga, sai aka shiga ciki sai aka ji ihun shi. To kwana ya wuce guda 3 ana neman shi ba gan shi ba, an gwaza labari a gidan jaridu. Ana ganin shi a cikin kogon nan fa gidan jaridu suka ɗauka da cewa fa an gan shi a kogo kaza, mutanen gari nan fa suka ayo suka taru a wajen kogon nan. Babu ta yadda za a shi domin wajen a tsoke ki, har ƴan uwansa suka zo ana kawo masa abinci, a haka yana ci, a haka yake fitsari, haka yake komai. To taruwar da mutanen gari suka yi fa sai suka danne kasan ma aka kasa bashi abinci. Kun san kogo ne ga damuna ga kuma nauyin mutane. Shi kuma a cikin kogon ga yunwa, ga ba za a iya kawo masa abinci ba, ga azabar da ruwa yake masa yana ɗigowa akan hancin shi. Ga tun yana jujjuya ya gaji. Kuma kenan ba a jin magana shi a waje, kuma aka kirawo caterpillars ko excavators ko me ake ce musu da aka zo aka dinga haƙa ramin, kun san abin da zurfi. Suka ce za a iya ɗaukan kwana 3 ba a ƙara so inda yake ba. Ƙarshe dai ko da aka cimma inda yake fa ya riga da ya rasu. Sai ya nufi wajen sati 2 a cikin kogon nan. Nan da ƙarshe aka saka hoton shi ƙato a gaban hoton wani a gaban kogon nan domin a dinga tunawa da shi. Nan sanda ƴan uwansa suka je suna kai masa abinci ne kogon nan, kogon ne a zahiri. Ga kuma yadda aka ɗan yi irin cartoon ɗin yadda abin ya faru, aka kai masa abinci a kai a kawo. To a garin kai masa abincin ne ƙasar nan ta ƙarasa ruguzowa ta danne shi, tunda dama duk ƙasar ce ta danne shi da farko tana shi wucewa. To daga baya dai kuma yadda kuke ya rasa kanshi. Kuma labarin ya faru a gaske, kuma wannan ga muka fara gaske ba ma faruwar shi a gaske ba har sai da aka yi, na san an yi fina-finan shi da yawa. So da yawa idan na kawo muku labarin da ya faru a gaske sai wasu na cewa ya aka yi aka ɗauki bidiyon, ya aka fito da bidiyon. No, in aka yi abu ya faru a gaske, duk wani fina-finai da kuke gani ana bayarwa, wasu labarin sun faru a gaske, wasu sun ƙirƙiro su sai a zo a yi fina-finan su. Wani fim zan baku misali da shi da labari ne aka mai da shi fim dai. Oho dai labari ne ake bayarwa, sai wani labari ne abu yake faruwa a gaske a yi fim ɗin shi. Wasu kuma sai su yi amfani da labarin ko labarin fim ɗin sai su yi kamar irin animation daga animation na cartoon haka saboda mutane su gane suna ganin abin da ke faruwa. Amma wannan shine asalin kogin, wannan kuma ɗaya daga cikin fim ɗin da aka yi ne saboda a gane, mutane su gane me ke faruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.